Salamu rahmatullahi barakatuh.
Malam, game da hadisin Ummu Salma na Imam Muslim, ɗazu wani ya tura min da wani rubutu. A rubutun daga ƙarshe sai yake cewa wai dole ne za a ba mutane zaɓi, ya zamanto suna da zaɓin su yanka ko su aski ko kuma kada su yi. Kaji abin da ya ci.
To, abin da dai hadisin ya faɗa kuma maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, man kana lahu zibhun yadhbahu fa ahalla hilal dhil hijja wa arada an yadhahi fala ya'khudhanna min azfarihi wala min ash'arihi shay'a, in ji manzon Allah. To ina zaɓin yake a gurin? Wato ina zaɓin? Wannan bayani ne ƙara. Mafiya akasari abinda muke duba shine ai ya taba yana aikawa can, abin da yake aikawa babu wani abin da yake haramta gare shi. Wannan fahimta ce wanda Aisha radiyallahu anha ta fahimta kan shi, bai haramta sauransu ba. Mu ma abin da muka ce duk ɗaya ne ai, tunda yana jima'i, kai ma nan ba hana ka jima'in ba, kuma ba sai ya sa me ihrami ba, yana sa turare. Duk wayannan abubuwan mutum zai iya yin su. Iya abin da aka ce kada kai shine yankan farce da me da aski, su kaɗai aka hana ka. Amma duk sauran abubuwan da wanda yake harami ya haramta gare shi, kai kuma za ka iya aikata shi. To idan ka ɗauko wancan hadisin da wancan sai ka tattara shi a kan can, domin wannan shi ma ya inganta daga wajen wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya inganta ƙarara. Ita ce ake magana, wancan daban ne, wancan kuma wasu abubuwa ne ya ɗauka ya kai can. Manzan Allah sama yana yin yanka a garin Madina, wancan kuma ya aika wato ainihin abebaɗen yanka ne a yi masa a garin Makka ga waɗanda suka tafi aikin mai hajji. Ya ce a je can Mina a masa yanka. Ta suke cewa babu wani abin da yake haramta a gare shi da ya haramta. Sai ta faɗo abin gaba ɗaya mai mujibin shi kuma wanda hadisin Ummu Salama sai ya taksisin abubuwa guda nawa? Biyu, shine aski da kuma yankan mai farce. Amma za ka sadu da iyalanka ya halatta, za ka sanya mai turare ya halatta, za ka sanya mai huffi, za ka iya sanya huffinka babu komai, za ka iya rufe gashin kanka babu komai. Ina duk akwai abubuwa da dama wanda wancan da yake cikin nan gurin ba wato baya yi wanda yake cikin harami, amma kai kuma za ka yi su in ba a cikin harami kake ba. Iya askin ne ake magana da me yankan farce. Kuma malamai ba na san hadisin manzon Allah ya inganta me take wa yake wa ya inganta, me ake so kuma? In kuma kana ganin bai inganta ba, to sai ka ɗauko isnadai irin wa'annan da suka tabbatar da hadisin duk sai ka kore su. Kar ka zama a fatu min ba'd alkitabi wa takfuruna mi bi ba'd. Ya riga ya tabbata cikin shari'a. Da haka magana a ce dole a ba mutum zaɓi, a'a. Shi dai magana laqad fasala kuma harama alaikum illa mai madrutum ilaihi. Idan akwai rashin lafiya ko wata buƙata kamar ta amosani na kai, ko kuma an juwa mutum mai ciwo, to zai iya yin mai aski a wannan lokacin, ko kuma farcensa ya samu matsalar da sai an mai yanke, za a iya yankewa a wannan mai lokacin. Ina fata ba kuma babu fidiya a kansa don shi ba wanda yake cikin mai harami ba ne. Ina fata hukuncin kowane ƙarara yake. Shi wannan an ambata haka yake, wancan shi ma haka yake. Amma magana zaɓi ba wani zaɓi, ba zaɓi gaskiya, ku yi haƙuri. Eh, babu zaɓi a ce wannan shine zaɓi, wannan shine zaɓi, babu zaɓi. Ga hadisin nan ba zaɓi, ba zaɓi. Sai dai abin da muke faɗa shine yana kan wajabci, shine ake ta magana, yana kan wajabci mana tun da manzon Allah ya ce in kana da niyyar yin kaza kar kai kaza. Ci da mace wajibi ne, amma haka kawai in ci da matar wani ai ba wajibi ba ne akai. In samu budurwa akan titin ci da ta ba wajibi ba ne akai na, amma in na aure ta ba wajibi ne. Kai ma in kana da niyyar layyar yanke farci wajibi ne, wajibi ne kakka yanke. Aski wajibi ne kar ka yi aski.
Idan za ka yi layyar, ka haƙura. Ba kwana 10 ba ne? 9 ma kai. Kwana 9 ne. Allah 10 sai ka yanki, ba shi kenan ba. Allah mana jago.